Na BBC ke magana akan mita 13 da 16 da kuma a wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka ko a shafinmu na bbchausa.com. Masu saurare, Assalamu alaikum. Rabi'atu Kabirin kace ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa Amurka, abokan siyasar shugaba Biden na rububin yin gyaran fuska kan rashin natsuwa da mai da hankali da ya nuna a muhawarar zaɓen shugaban Amurka da aka yi tsakanin sa da Donald Trump. A can Iran kuwa, miliyoyin jama'a ƙasar ne ke kaɗa ƙuri'a domin zaɓen sabon shugaban ƙasa. Kwamitin ko ta kwana da Najeriya ta kafa kan ayyukan jiragen shiga a ƙasar ya ce zai bi diddigin duk mutanen da suka mallaki jiragen.
Waɗanda suka mallaki ƙananan jirage sukan yi ɗauki wayannan jirage su yi haya da shi, kuma ba sa biyan haraji. Wata ma suna ɗaukan mugayen ƙwayoyi.
Har a Najeriya, hukumomi sun kaddamar da wani shirin bunƙasa kula da lafiyar mata masu fama da yoyon fitsari.
Muna fama da irin waɗannan mutane masu yoyon fitsari a asibitocinmu. Ya kamata su samu kulawa ta musamman, kuma kamata ya ma a ce an ware musu wani abu wanda za a kula da su da yin aiki.
To madalla, shirin na ɗauke da waɗannan da ma wasu rahotanni, amma kafin shiga cikin shirin sai Ibrahim Yusuf Muhammad ya karanto mana labaran duniya.
Abokan siyasar shugaba Biden na rububin yin gyaran fuska kan rashin natsuwa da mai da hankali da ya nuna a muhawarar zaɓen shugaban Amurka na farko da aka watsa ta talabijin tsakaninsa da Donald Trump. A wasu lokuta Mr. Biden, wanda ke da shekaru 81 da haihuwa, ya nuna gazawa wurin daidaita kalamansa, yayin da Mr. Trump ya yi ta zayyano bayanan da ba a tantance sahihancinsu ba. A wata hira da BBC, Kyle Kondik daga cibiyar siyasa ta jam'iyyar Virginia ya ce baya tunanin mai gurbin Biden a matsayin ɗan takarar jam'iyyar Democrat zai yiwu, sai dai idan shugaban ƙasar ne ya janye daga takarar da kansa.
I think it would have to be Biden himself willingly stepping aside.
Ya ce ina tunanin sai dai Biden da kansa ya janye gabanin babban taron jam'iyyar wadda za a gudanar a Chicago daga ranar 19 ga watan Agusta, kuma idan Biden ya fice, taron zai kasance na neman sabon ɗan takara kenan. Shugaban ƙasar Argentina Javier Milei ya yi maraba da amincewar Majalisar Dokokin ƙasar da shirinsa na yin sauye-sauye a fannin tattalin arzikin ƙasar, wanda ya haifar da zanga-zanga tun bayan hawansa karagar mulki a bara. Shugaban Majalisar Dokokin ƙasar ne ya sanar da amincewa da ƙudurin shugaban da ke neman shawo kan hawa-hawar farashin kayayyaki a wani zama da aka yi da daddare bayan an shafe watanni ana tafka muhawara.
Resulta afirmativo, se comunicará al poder.
A yanzu shugaban ƙasar na da ikon ayyana dokar ta ɓaci na shekara guda a ɓangaren tattalin arziki da sauya haraji da kuma sayar da hannun jarin kamfanonin gwamnati kusan 12. Miliyoyin jama'a ne ke kaɗa ƙuri'a a zaɓen shugaban ƙasa na Iran. Suna zaɓe ne tsakanin jerin sunayen 'yan takara huɗu masu biyayya ga jagoran juyin juya halin musulunci Ayatollah Ali Khamenei. Masud Pezeshkian shine kaɗai ɗan takara ɗaya tilo mai ra'ayin kawo sauyi a jerin 'yan takarar. Duk dai wanda ya nasara a ya lashe zaɓen zai maye gurbin Ibrahim Raisi, wanda ya rasu a hatsarin jirgin sama mai saukar ungulu a watan jiya. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Wata kotu a India ta bayar da belin wani babban jigon 'yan adawa da ake zargi da halasta kuɗaɗen haram. An tsare Hemant Soren, tsohon babban minista a gabashin jihar Jharkhand, a watan Janairu, 'yan watanni kafin babban zaɓen ƙasar. Jam'iyyar dai ta ce zargin da ake masa na da alaƙa ne da siyasa da nufin hana shi yaƙin neman zaɓe a babban zaɓen ƙasar a wannan lokacin. Jami'an adawa sun zargi Firaministan Indiya Narendra Modi da yin amfani da hukumomin gwamnati wajen cutar da abokan hamayarsa, amma gwamnatin ta musanta haka, inda ta ce hukumomin na gudanar da ayyukansu ne kawai. Wani mai magana da yawun gwamnatin Kenya ya shaida wa BBC cewa matakin da shugaban ƙasar William Ruto ya ɗauka na janye ƙudurin sabuwar dokan hada-hadar kuɗi mai cike da cece-kuce ba ƙaramin koma baya ba ne. Isaac Mwaura ya ce an yi wa dokar da za ta kawo sabbin haraji mummunan fahimta, kuma rashin dokar zai haifar da babban gibi a kasafin kuɗin Kenya.
There was a very well choreographed campaign, both locally and internationally.
Ya ce an kaddamar da wani shiri ne na musamman a cikin gida da waje don dulmuyar da mutane ta yadda za a haifar da tawaye, kuma waɗannan makiyan Kenya ne, saboda yawancin abubuwan da mutane ke magana a kai ba sa ma cikin ƙudurin dokar.
A ranar Laraba ne dai shugaba Ruto ya janye kudirin dokar bayan da aka yi zanga-zanga a Nairobi da wasu manyan biranen ƙasar, inda ya ce zai fara tattaunawa da masu zanga-zangar tare da rage kashe-kashen kuɗaɗe domin a ciki gurbin da ke akwai a kasafin kuɗin ƙasar. Ƙarshen labaran duniyan kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
A gaida Ibrahim Yusuf Muhammad da labaran duniya. To madalla, bayan labaran duniya daga nan sashen Hausa na BBC, yanzu kuma sai rahotannin da shirin yake ɗauke da su, kuma za mu suma shirin ne daga Iran, inda miliyoyin jama'ar ƙasar suke kaɗa ƙuri'a domin zaɓen sabon shugaban ƙasa. Za su zaɓi ɗaya ne a cikin mutane huɗu masu biyayya ga jagoran addinin ƙasar Ayatullahi Al-Khamenei. Ga rahoton da Badamasi Abdulkadir Muktar ya haɗa mana.
Ƙwararren likitan zuciya Mas'ud Pezeshkian shi ne kaɗai mai ra'ayin kawo sauyi a cikin 'yan takarar da ke fafatawa a zaɓen, kuma a baya ya kasance mai suka ayyukan hukumar Hisba ta ƙasar. Yakin neman zabensa ya ja hankalin mutane da dama gabanin ranar zaɓen. Wanda ya nasara a zaɓen zai maye gurbin marigayi Ibrahim Ra'isi, wanda ya rasu a wani haɗarin jirgin sama a watan jiya. Gwamnati ta yi kiran a fito sosai domin kada ƙuri'a saboda ƙarancin masu zaɓe da aka samu a lokacin zaɓen majalisar dokoki. Da yake jawabi bayan kada ƙuri'arsa, jagoran addinin Iran Ayatollah Khamenei ya ce zaɓen yana da muhimmanci ga jama'ar ƙasar.
روز انتخابات برای ما ایرانی ها
Ya ce ranar zaɓe lokaci ne na murna da farin ciki gare mu, musamman zaɓen shugaban ƙasa, yayin da jama'ar ƙasa ke zaɓar wanda zai yi mana shugabanci na shekaru masu zuwa. Haɗin kanmu da martabarmu ta dogara ne ga yadda mutane suka fito domin shiga a yi da su.
Idan
Babu ɗan takarar da ya samu fiye da kashi 50 cikin 100 na ƙuri'un da aka kaɗa, to za a je zagaye na biyu kenan na zaɓen.
A gaida Badamasi Abdulkadir Muktar da rahoton da ya haɗa mana. To, kwamitin ko ta kwana da Najeriya ta kafa kan ayyukan jiragen shiga a ƙasar ya ce zai bi diddigin duk mutanen da suka mallaki jiragen ya kuma gano duk inda suke zuwa domin tantance zargin karya dokokin sufuri. A jiya ne ministan sufurin jiragen saman Najeriya Festus Keyamo ya yi zargin cewa ana amfani da wasu jiragen da ɗaiɗaikun mutane suka mallaka domin shiga wajen safarar ƙwaya da halasta kuɗin haram. A shekarun baya-bayan nan ga alama yawan jiragen da ɗaiɗaikun mutane suka mallaka domin shiga sun yi matuƙar ƙaruwa a Najeriya. Muktar Adamu Bawa ya tuntuɓi Kaftin Ado Sanusi, shugaban kwamitin, ta wayar tarho domin jin ƙarin bayani kan wannan aiki.
Shi ministan sufurin jirgin sama ya ga cewa akwai buƙatar a duba a ga cewa waɗanda suka mallaki ƙananan jirage domin amfanin kansu sukan yi ɗauki wayannan jirage su yi haya da shi, suna karɓan kuɗi kuma ba sa biyan haraji akan kuɗin da suka karɓa. Wataran ma suna ɗaukan mugayen ƙwayoyi suna kai su wasu wurare, kuma da ɗiban kuɗaɗe ba a kan ka'ida ba suna kai su wani wurare. Shi ne ya ce ya kamata a ƙaddamar da wannan kwamiti da zai binciki wannan abin da ake fama da shi, sannan kuma ya ba da shawarwari, sannan idan ma za a kai su a hukuntar da su wanda aka kama, sai kwamiti ɗin ya ba da sunayensu da kuma abin da suka yi.
Yaya kamar kuka ji shi wannan zargi da aka yi na cewar ana amfani da irin waɗannan jirage mallakar mutane haka ɗaiɗaiku wajen safarar ƙwayoyi da kuma halatta kuɗin haram?
Daman mun san cewa ma da suka mallaki jirage domin yin amfani da su na kansu, wataran sukan yi amfani da su su ba da shi haya, mun san da wannan. To abin da ya zo mana a mamaki, suna ɗaukan miyagun ƙwayoyi a cikin wayannan jirage kuma suna lalata kuɗin haram haka. Kaga wannan ya zo kuma ya buɗe wani fanni na tsaron ƙasa. Don ya buɗe mana ido na kan akwai abubuwa da yawa da yake faruwa, kuma kwamitin za mu duba mu gani, kuma duk wanda muka samu da laifi za mu kai shi wajen hukumar da ya dace a hukuntar da shi, kuma dole za mu binciki kowannen su duka da ke ƙasar nan. Insha Allah za mu bincika kuma za mu fito wa duk da labarin da ya fito, za mu fitar da ga wa 'yan Najeriya abin da muka gano a cikin wannan kwamiti da aka ba mu.
Wani irin tasiri shi wannan al'amari yake da shi musamman ga martaban Najeriya?
To kaga zai sa mutanen da suke da niyyar sayan jirgi ta halal su zo su yi amfani da su na ƙashin kansu. Zai sa musu cewa in sun je ƙasar waje su sayo jiragen nan ko kuma su ɗauko su haya, zai ba su wahala. Zai ba su wahala ba fita daga ƙasar Su samu izinin fita daga ƙasar su shiga wata ƙasa in dai daga Najeriya. Akwai da yawa abubuwa da zai kawo.
Yaya za ku tunkari aikin da aka ba kuɗin?
Rashin gaskiya, abin da za mu fara, za mu ɗauki dukkan jiragen, ƙananan jirage na wanda muke kiran su business jet, wato ƙananan da ake amfani da shi domin aikin kan mutane su ɗauka. Za mu duba su duka, za mu duba inda suke zuwa, za mu duba mutanen da suke ɗauka, za mu kuma duba ma su matuƙa jirgin saman nasu wani irin lasisi suke da shi, za mu duba ina suke zuwa, za mu binciki komai da komai a cikin dukkan jiragen da ke Najeriya, dukkan su, babu ɗaya da za mu bari.
An san adadin
Muna da adadin su? Muna da su duka.
Zuwa yaushe za ku kammala wannan aiki?
An ba mu wata 3, amma idan muna buƙatar lokaci mu ƙara, za mu tambaya.
Kaftin Ado Sanusi, shugaban kwamitin kota kwanakan ayyukan jiragen shiga a Najeriya. Hukumar kula da ingancin abinci da magunguna ta Najeriya NAFDAC ta fitar da sanarwar faɗakar da jama'a game da jabin madarar Jini Creamy da ta shiga kasuwanni. A wata sanarwa da ta fitar a shafin ta na yanar gizo, NAFDAC ta yi nuni da cewa ana rarrabawa tare da sayar da jabin madarar a faɗin ƙasar saboda yawan buƙatar ta. Ga rahoton Umar Shehu Elleman daga Lagos.
Yanzu haka da dukkanin daraktocin shiyya na hukumar NAFDAC a jiha-jiha sun sanya ido bilhaƙi da gaskiya don gudanar da bincike cikin kasuwanni da kwararo-kwararo da kuma sako-sako don tabbatar da an kawar da madarar ta jabu. A cewar hukumar kula da ingancin abinci da magunguna, ta gano cewa gurbataccen samfurin madarar ta zo da rashin bin ka'idojin sarrafa ta, wadda a hukumance take a matsayin ta jabu. Ta yi nuni da cewa akwai bambance-bambance da dama tsakanin madarar gari ta Jini Creamy ta asali da wacce take ta jabu. Bambancin kuwa ya haɗa da sunan kamfanin da ke samarwa da rarrabawa da kuma kwanan watan da aka sarrafa ta. Akwai kuma alamar lambar madarar da kuma daga ƙasar da ake sarrafa ta. NAFDAC ta yi nuni da cewa Satinam Investment Nigeria Limited da ke Desert Plaza da ke Ikeja a birnin Lagos ne ya shigo da madarar Jini Creamy original kuma ta gaskiya, yayin da ta jibin ake shigo da ita daga wani kamfani mai suna Oki General Trading da ke a Dubai na haɗaɗɗen daular Larabawa. Ta kuma bayyana cewa rukunin madarar ta Jini Creamy da aka gurɓata ta ba a bayyana samfurin diyari a sarari ba, domin kuwa nauyin madarar mai ɗauke da ma'aunin alamar tarawa da kuma lambobi 35 ba ta gaskiya ba ce, kuma ba ta kan rukunin sauran garin madara da suka kiyaye ƙa'idoji da aka tanada. Don haka ta yi kira ga al'ummar Najeriya su sa kulawa ƙwarai da gaskiya lokacin siyan madarar mai inganci da kuma ta jabun. Masana harkokin lafiya dai na gargaɗi cewa shan wasu abubuwa da hukumomin kula da ingancin abinci ba su tantance ba, idan ba a yi hankali ba, na iya haifar da wata illa ko cuta ga lafiyar bil'adama. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
A Najeriya, a daidai lokacin da ma'aikata ke rayuwa hannu baka hannu ƙwarya sakamakon hauhawar farashin kayayyaki, gwamnatin ƙasar na ci gaba da jan kafa game da batun yanke mafi ƙarancin albashi.
To a yanzu haka shugaban kasa bai yi da ɗaukan matsaya a kai ba, yana ta tuntuɓa, kuma ya ce da muka yi zaman majalisar zartarwa yana son a sake bashi dama ya ƙara tuntuɓa, saboda shi sha'anin ƙarin albashi babban al'amari ne.
Wannan kwangwabakon baya da gwamnati ke yi wajen sanar da mafi ƙarancin albashi na jefa ayar tambaya akan ko akwai niyyar rage raɗaɗin da ma'aikata ke fuskanta? Shin me yasa maganar ta ƙici ta ƙi cinyewa? Waɗannan na daga cikin batutuwan da za mu tattauna a filinmu na ra'ayi riga na wannan makon. To madalla, sai a kasance da mu an jima da misalin ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar domin jin wannan shiri, kuma ga masu buƙatar shiga cikin shirin sai su aiko da ra'ayoyinsu a shafukanmu na sada zumunta. Yanzu ƙarfe 3:14 agogon Najeriya da Nijar, shirin rana ne ke zo muku daga nan sashen Hausa na BBC. Baya ga sauraron mu ta hanyar intanet a bbchausa.com, za ku iya sauraron mu akan wayar salula a kowane lokaci ake buƙata. To madalla.
Joe Biden ya yi ta fama da rawan murya da rashin ƙwarin gwiwa a muhawarar farko da 'yan takarar shugaban ƙasar Amurka da ya fafata da Donald Trump. 'Yan jam'iyyar Democrat sun bayyana damuwa kan ƙoƙarin ɗan takarar nasa a muhawarar. Sai dai mataimakiyarsa Kamala Harris ta kare shi, tana cewa ya fara a hankali ne kuma zai zaburo da ƙarfin sa nan gaba. Editan mu Aliyu Abdullahi Tanko ya tuntuɓi Dr. Abubakar Ɗanlami Alhassan, malami a Jami'ar Bayero ta Kano, domin jin irin tasirin da muhawarar ta yi.
To akan muhawara da aka yi ta farko, abinda dama mutane suka yi tsammani zai wakana shine ya wakana. Shugaba Biden ya fi faɗin magana na gaskiya da hujja a tsantsanta. Shi kuma Donald Trump ya fi shi fitowa a matsayin wanda yake da kamala da karsashi da kuma abin da Turanci ake cewa wato confidence, wato ya yarda da kansa.
Yana da ƙwarin gwiwa sosai.
Amma duk yawancin abin da ya faɗi yau yana kamar ya fi shi kwarin gwiwa, amma ya yi ta ƙarairayi da sauransu.
Eh.
Haka wannan dama shine abin da mutane suka tsammaci zai faru. Biden zai faɗi gaskiya, zai zamanto mutum mai mutunci mai kamala, shi kuma wannan zai nuna ya fi shi kwarin gwiwa, ya fi shi burgewa da sauransu.
To kamar waɗansu na cewa wannan muhawarar ta ƙara fito da abin da ake ta yi magana a kan shugaba Biden na cewar kamar tsufa ta cin mai, kuma tunaninsa dai ya fara shiga wani irin yanayi, saboda in yana cikin magana sai ya manta ma me ya kamata ya ce a gaba, yana ta tuntuɓe. Kamar wannan ba illa ba ce ga jam'iyyar Democrat?
Ganin shekaru ko mace girma da ake game da Joe Biden ya bayyana a wannan muhawara da suka yi. Amma kamar yadda nace, dama mutane sun tsammaci haka ɗin. Amma me ya faɗi, wato substance, makasudin abin da ya faɗi haka ɗin ne, gaskiya ne. Don haka yawancin mutane suke goyon bayansa sun san yana da wannan kamar mu ce ɗan naƙasu ɗin. Kuma sun yarda cewa zai samu wannan matsala, da haka ya samu. Su kuma masu goyon bayan Donald Trump sun samu kamar wani makamashi na nuna cewa yawa ai dama mun gaya muku mutumin nan ya tsufa, ya gaji, girma ya cin mashi. Don haka kowa ya tsaya a matsayinsa na cewa eh, haka ɗin ne, wayannan suna gani illa ne, wayancan suna gani ai ba illa ba ne, tunda dai abubuwan nan da ya faɗi haka ɗin gaskiya ne.
To kamar muhawara kan yi tasiri wajen zaɓen shugaba, kamar yanzu waɗansu haka wannan muhawarar za ta sa su su yanke hukuncin cewar ga wanda za su zaɓa?
Gaskiya a dukkan bincike da masana suka yi wajen shekara 60 tun da aka fara muhawara a rediyo, daga baya kuma aka shiga yi a talabijin, ya nuna cewa mutane 'yan kalilan 'yan tsiraru su ne muhawara yake sa su canza ra'ayinsu, kuma su ma ba 'yan jam'iyyar Democrat ko Republican ba, wayanda ake cewa masu ra'ayi tsaka-tsaki, 'yan ba ruwanmu wanda Turanci ake independent.
Wato waɗanda ba su yanke shawara ba.
Eh, independence ma dai, wanda ba sa da alaka da wata jam'iyya. To akasari shine akan samu 'yan tsaro a cikinsu daga kallon muhawara su ce sun canza ra'ayinsu, suna gani wani shine fi cancanta. Amma akasarin mutane yanzu kaga ƙuri'an jin ra'ayin jama'a ya nuna cewa kashi 49 suna goyon bayan Trump, 49 kuma cikin 100 suna goyon bayan shi Joe Biden. Ya fi kusan mutane kashi 2 ne yanzu a Amurka ba su yanke ma kansu hukunci cewa wani za zaɓa ba. To a cikin wayannan 'yan tsirarun su kuma shi ne wanda suka riga dama suka ba da lokaci suka kalli muhawara. To a cikinsu ana sa ran wasu za su ce ai sun yanke hukunci saboda ga yadda aka yi muhawara nan suna gani wani ya fi wani. Amma akasari gaskiya daga ƙarshen ƙarshe nan da wata 5 6 da za a yi zaɓen nan, gaskiya an ce baya wani tasiri na zuwa gani.
Dr. Abubakar Ɗanlami Alhassan, malami a Jami'ar Bayero ta Kano. To daga batun muhawarar 'yan takarar shugaban ƙasa Amurka sai kuma na dashen bishiyoyi a jihar Kano, Najeriya, inda gwamnatin jihar da haɗin gwiwa da shirin ACReSAL mai bunƙasa harkokin noma da ke jure sauyin yanayi suka ƙaddamar da dashen bishiyoyi miliyan 3. A cewar shirin na ACReSAL, za a yi aikin dashen a cikin birnin Kano da wasu sassan jihar, musamman wuraren da ƙasar noma ta lalace. Dr. Ɗahiru Muhammad Hashim shugaban shirin ne, kuma ya yi wa Zaharaddin Lawan ƙarin bayani.
Manoma kullum ana samun koma baya a harkokin noma saboda matsaloli da ake da su na zaizayar ƙasa, kwaranyowar hamada da makamantansu. Wannan tsari mun bijiro da shi saboda mu tabbatar cewa mun samar da muhalli mai inganci.
Kamar a ina da ina za ku yi wannan gagarumin aiki na dashen bishiyoyi har miliyan 3?
A ciki mun ware bishiya miliyan 1 bisa umarnin mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf domin mu shuka a kan tituna manya da suke a faɗin jihar Kano, wanda a yanzu haka mun gama shuka a kan titin State Road da kuma titin Sabo Bakin Zuwo, titin Ahmadu Bello, titin BUK, ko yau da safen nan an fara aiki a kan shi, da sauran tituna da za mu aiwatar. Sannan akwai wanda za a bawa communities, wato al'umma da suke a unguwanni nasu da kan kansu, miliyan 2 daga ciki. Kuma akwai shiri da muka fara a bayan, zaka tuna mun tattauna da BBC a kai, wanda muka je muke shiri na farfaɗo da ƙasa wadda ta lalace. Akwai inda za mu dasa ita kanta bishiyoyin a ciki. Muna da waje kimanin hekta 10,027 a faɗin jihar Kano, wanda muke yi tare da haɗin gwiwa da Food and Agriculture Organization na Majalisar Ɗinkin Duniya. A nan ne muka ware za mu dasa bishiyoyi miliyan 2 daga ciki, wanda in ka haɗa jimilla zai baka bishiya miliyan 3 in Allah ya so yadda a cikin wannan damuna ko muke sa ran aiwatar da wannan shirin.
Kamar wani irin ƙuduri na hakika ake da shi a ƙasa na tabbatar da wannan al'amari, ba kawai a yi taro a dasa bishiya ɗaya, biyu, uku, a kira lamba shi kenan ba labari ba?
To, abin da muka yi shine mun ɗauki wasu hanyoyi da za mu tabbatar da ɗorewar wannan abu. In ka tuna a baya ma, ko da na hiyase ɗin a faɗa jita-jita, ba a taɓa yin wannan ba na a ce za a dasa bishiyoyi da suka kai wannan yawa. Alhamdulillah, ko kafin na zo na kama aiki na gwamnati, ni na jagoranci ragama na dashen bishiyoyi da dama a jihar Kano. Wannan kakka samu damuwa, Allah ya sa yadda za mu tabbatar cewa wannan abu ya tabbata a Kano. Kuma a haka mun ɗauko wasu hanyoyi da za mu tabbatar da shi. Na farko shine mun ɗauko shiri na geotagging, wato ya zama kowace bishiya muka sa muna da wajenta, location da muka san mun saka wannan bishiyar, wanda su kansu al'umma da su ansa za mu tabbatar cewa sun cika wannan abubuwan don a yi abin a buɗe. Sannan a ƙa'idoji ma, ba inda za mu saka bishiya sai mun tabbatar cewa an cika ƙa'ida na a dasa bishiya.
Wace irin ƙa'ida ce wannan?
Eh, ba mu siye yadda a saka bishiya maybe a ƙasan wuta ko a jikin katanga ko kusa da sokawai ko kan hanya. Wannan duk yakan sa daga baya ka zo ga an cire bishiya. Kuma mun ɗauki wani shiri na hanyar doka a maganar da muke da ma'aikata ta shari'a ta jihar Kano, mu ga cewa mun kai wasu ƙuduri majalisa a ƙarshen wannan shiri na ACReSAL wanda za su magance ita kanta sarar itace da ake ba bisa ƙa'ida ba. Wannan zai matuƙar taimakawa.
Ya za ku tabbatar da cewa wannan bishiyoyi sun girma, an rene su, sun taso?
Babban matsalar da ake samu shine rashin sani. Mun fahimci cewa abu mafi girma da zai ba sa wannan abu ya nasara shine wayar da kan al'umma. Mun in ka kula, gidajen rediyo da dama a Kano sama da guda biyar, kullum muna saka talla na dashen bishiyoyi sau uku a rana, safe, rana, dare. Muna kuma ta zuwa cikin al'umma, muna zauna da su, muna tattauna, wasu amfanin masu da kansu ke fito mana da su. So daga lokacin da ya zama cewa sun fahimci alfanun abin, sun gane cewa wannan bishiyoyin idan suna wajen su ne su fi kowa amfana, za a ga cewa sun anshe shi hannu biyu.
Dr. Dahiru Muhammad Hashim, shugaban shirin ACReSAL. To, hukumomi a Najeriya sun kaddamar da wani shirin bunƙasa kula da lafiyar mata masu fama da yoyon fitsari a ƙasar. Ministan lafiya na ƙasar, Farfesa Muhammad Pate, wanda ya kaddamar da shirin, ya ce gwamnati ta ɗauki matakin ne a ƙoƙarinta na magance yaɗuwar cutar yoyon fitsari da sauran cutuka da suka addabi jama'a. To koya ƙungiyoyi masu fafutukar tallafawa mata masu yoyon fitsari suka ji da wannan mataki? Hajiya Hafsat Muhammad Baba ita ce shugabar wata ƙungiya mai kula da lafiyar mata da yara da kuma mutane masu buƙata ta musamman a ƙasar, ga kuma abin da ta shaida Nabeela Mukhtar Uba.
Mun ji daɗi ƙwarai da gaske cewa yanzu an farga wa'annan mutanen da da ba a ma tuna da su sosai ba, yanzu sun shigo tsari wanda za su samu lafiya, domin ita lafiya ita ce babban muhimmin abu a rayuwa. Kuma muna fama da irin waɗannan mutane masu yoyon fitsari a asibitocinmu, kuma wanda ya kamata su samu kulawa ta musamman, kuma kamata ya ma a ce an ware musu wani abu wanda za a kula da su, cin su da shan su da yin aiki da ya kamata a yi musu a asibitoci lokacin da suke asibiti, domin in aka yi aikin sukan samu daɗewa tukuna kafin su ƙara jin sauƙi sosai, saboda aiki ne wanda yake da buƙatar Natsuwa da kuma tabbatar da tattali da kulawa har su samu sauƙi.
Ya za ki kwatanta girman wannan matsala ta mata da suke fama da wannan cuta ta lalurar yoyon fitsari?
To gaskiya tana da girma sosai, ballantana kuma a ƙananan yara, saboda aikin da muke yi za ki ga cewa yawanci duk masu irin wannan lalura yara ne, matasa, mata wanda suka samu wannan ibtila'in wurin haihuwa ko kuma daɗewa wurin naƙuda da makamancin haka. Kuma wani lokaci za ki ga kamun ma a kawo su asibiti sai sun galabaita, za ki gansu a yawanci gaskiya yara ne masu ƙananan shekaru.
To shi wannan shiri da ita gwamnati ta bullo da shi za ta soma ne daga wasu cibiyoyi da ke kula da irin waɗannan mata masu fama da wannan lalura a jihohin Katsina, Bauchi, Ebonyi da kuma Edo. Shin akwai wani dalili ne da yasa kike ganin ita gwamnati ta zaɓi waɗannan jihohi domin farawa da su?
To, ni ina ganin kamar dalilin na kamar guda biyu ne ko uku. Na farko, na duba na ga irin yawan mutanen da aka samu masu irin wannan lalura kila sun fi yawa a cikin waɗannan jihohi. Na farko kenan. Na biyu kuma, kin ga tunda wannan aiki kyauta ne, yana da buƙatar kayayyakin aiki da kuma kulawa ta musamman. Kila sun ɗauka daga irin jihohi wanda suke kamar zone zone kenan. A ce arewa maso yamma, arewa maso gabas da sauransu. Kila sun fara da waɗannan jihohin. Na uku kuma, kila suna son su yi shi ne kamar gwaji da ake ce ma pilot, saboda idan sun yi haka din za su ga yaya daga ƙarshe wannan gyara da za su yi zai kasance, sannan kuma kila su ƙara faɗaɗawa zuwa wasu sauran jihohi waɗanda suke da buƙatar irin waɗannan aikin da za a yi.
To kamar wane sauyi kike ganin shi wannan mataki da ita gwamnati ta ɗauka zai kawo ga masu fama da wannan lalura ta yoyon fitsari?
To gaskiya sauyin da zai kawo shine, kin ga waɗansu waɗanda ba su san da wannan ciwon ba na yoyon fitsari, ko kuma suna jin shi ne amma ba su san irin girman shi ba, to kin ga idan aka yi magana za a yi bayani sosai kuma za su san irin girman shi. Na biyu, kila mu samu waɗansu kuma ƙungiyoyi masu zaman kansu su shigo ciki su ma su tallafa, ko kuma mutane masu hannu da shuni su shigo ciki su tallafa. Kuma yakan kasance kila a jihohin da ba su samu irin wannan ba, to su ma za su yi azama su tabbatar cewa sun shiga cikin wannan tsari. Sannan kuma kila a ce a cikin kasafin kuɗi na jihohi za a iya sa irin waɗannan kuɗaɗe domin a samu a ƙara akan abin da ita gwamnatin tarayya za ta yi, saboda a ƙara yawan mutanen da za a yi ma wannan aiki, ba sai lalle irin wanda su gwamnatin tarayya za ta yi ba, saboda akwai yara da yawa ko kuma mutane da yawa wanda suke jira a yi musu wannan aiki.
Hajiya Hafsat Muhammad Baba, shugabar wata ƙungiya mai kula da lafiyar mata da yara da kuma mutane masu buƙata ta musamman a Najeriya. Wani ɓangare na filin jirgin sama na babban birnin ƙasar Indiya Delhi ya rufta sakamakon mamakon ruwan sama da aka tafka. Lamarin da ya kashe mutum guda aka kuma soke tashi da saukar wasu jirage, akalla kuma mutum takwas ne suka jikkata. Ga fasar rahoton Ambrasan Itrajan.
Sanarwar da mahukuntan filin jirgin saman Delhi suka fitar ta ce wani ɓangare na ginin da fasinjoji matafiya suke jira ne ya rufta. Sun kuma dakatar da jigilar fasinjoji har zuwa wani lokaci. Ministan sufurin jirgin sama na ƙasar India, Ram Mohan Naidu, ya faɗa wa 'yan jarida cewa mahukunta na ƙoƙarin ganin cewa babu wata matsala a sauran ɓangarorin da al'amarin ya faru.
The situation is under control. The whole rest of the terminal building has been closed off.
Ya ce an shawo kan al'amarin, an kuma rufe ɓangaren ginin da bai rufta ba, kuma ana gudanar da bincike domin hana sake faruwa al'amari irin wannan.
And everything is being thoroughly inspected so that any other untoward incident does not happen here.
Sai dai ya ce ɓangaren ginin da ya ruguje a cikin shekaru 15 da suka gabata ne aka gina shi. Hotunan da aka wallafa a kafofin sada zumunta sun nuna motocin da suka murkushe a ƙarƙashin baraguzan ɓangaren ginin da ya rubta. Ginin na cikin ayyuka da dama da Prime Minister Narendra Modi ya kaddamar a baya-bayan nan, gabanin zaɓukar ƙasa da aka gudanar a baya-bayan nan. Jiragen saman cikin gida ne ke amfani da wannan ɓangaren da ya rubta.
To a gaida Raliya Zubairu.
Ku saurari labaran duniya daga tashar da kuka saba.
BBC Hausa, tasha mai tafiya da zamani.
Idan a rediyo ne, muna tare da ku, idan kuma a shafukan sada zumunta ne, za ku same mu a Facebook da Instagram da Twitter da kuma YouTube.
Babban shafinmu na intanet bbchausa.com na samar muku da labarai masu ilmantarwa da kuma nishadantarwa.
Ku yi amfani da damar da muke samar muku wajen kallon bidiyo da hotunan al'amuran yau da kullum.
BBC Hausa, labaran duniya a duk inda kuke.
To madalla, da haka kuma muka kawo ƙarshen shirin na wannan lokaci. A gaida Fatawul Muhammad da ya haɗa mana sauti da Badamasi Abdulkadir Muktar da ya shirya shirin. Sunana Rabi'a Kabirinka daga sashen Hausa na BBC nake cewa mu wani lafiya.